Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Barkanmu da sake saduwa a cikin saƙon Alƙur'ani a wannan tasha tamu mai albarka, tashar Al'injaz. Ubangiji maɗaukaki sarki ya ce: ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur. Mafi girman sunnar da mutane suka ƙauracewa shine neman magani da Alƙur'ani. Idan ka duba Alƙur'ani tun daga suratul Fatiha zuwa suratul Nas, ba za ka samu wani abu da Allah ya ambace shi da waraka kai tsaye ba. Allah bai kira shi da sunan magani ba, sai Allah ya ce waraka ne kai tsaye. Saboda shi magani in ka sha yana iya maka amfani, yana iya ƙi maka amfani. Amma an ce maka waraka, kawai warkewa za ka yi kai tsaye. Sai abu guda biyu kacal. Na farko, Allah ya ambaci Alƙur'ani: ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur. Ma'ana cuta kowace iri, cutar zuciya, cutar jiki, duk wani abu da ka sani, shi yasa aka kawo ta na kira. Sai abu na biyu shine da Allah ya ce: wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun thumma kuli min kulli thamarat fasuluki subula rabbiki dhulula yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanu fihi shifaa'un linnas. Abubuwa guda biyu, Alqur'ani, zuma. Duk Alqur'ani in ka wato bishi, wato shafi 604, zaka ga babu inda Allah ya ambaci wani abu da sunan waraka sai waɗannan abubuwan guda biyu, daga Alƙur'ani sai zuma. An ce akwai wani kissa da wani malamin mai taɓa bamu, yake cewa akwai wani bawan Allah da kansa ta kama shi, kansar da ta kama shi kuma kusa da zuciyarsa. Ya je wajen likita. Bayan ya je wajen likita, likita ya sanar masa cewa bayan ya yi gwaje-gwajen da zai yi, ya ce masa nan da bayan sati 2 zai mutu. Bayan ya dawo gida, ya je ya samu wani malamin sa na Alkur'ani, yake ce masa: to kaji kaji yanda muka yi da likita, ya ce bayan sati 2 zan mutu. Sai shi wannan mara lafiyan mai kansa ya ce wa malamin: amma kafin na mutu na yi alkawarin in Allah ya zo ɗaukar rayuwata ya ɗauke ni ina karatun Alkur'ani, da haka karatun Ƙur'ani da shi nake so na cika. An ce sai ya fara karatu tun daga suratul Fatiha, yana ta karatu, yana ta karatu, sai da ya zo cikin suratu Taha: wa yas'alunaka 'anil jibal faqul yansifuha rabbi nasfa fayadharuha qa'an safsafan la tara fiha 'iwajan wala amta. Yace ya Ubangiji, yanzu waram ma tastati'. Yace ya Ubangiji, kai da ka tafiyar da duwatsu, yanzu ba za ka iya tafiyar mun da ciwo na ba? Yace ya Ubangiji, za ka iya. Sai alaka ta fara da Allah maɗaukakin sarki. Ya fara tunani, ya ce wallahi ya Ubangiji, za ka iya. Wa yas'alunaka anil jibal faqul yansifuha rabbi nasfa fayadharuha qa'an safsafa. Ma'ana wa yas'alunaka anil jibal, suna tambayan ka dangane da duwatsu, ya za a yi da su? Aka ce da annabi ka gaya musu faqul yansifuha rabbi nasfa, Ubangiji zai tuge su, ma'ana ya mai da gurin lebur ba komai. Fa yadharuha qa'an safsafan la tara fiha iwajan wala amta. Yace na maimaita wannan ayar, ban san adadin da na maimaita ta ba. Yace sai lokacin komawa wajen likita ya zo, na koma, likita ya gwada ni, yace billahi alaika, menene kai? Ban ga wannan kansa din ba. Yace nasafaha rabbi nasfa, Ubangiji na ya tafiyar da shi, da haka Ubangiji na ya warkar da shi. Wannan shine wato Alƙur'ani. Da yawa mun manta neman magani da Alƙur'ani, kuma wannan shine saƙon Alƙur'ani. Yan uwa, kada a manta, duk abin da ya dame ka, kana iya ka karanta wasu surori ko suratul Fatiha kamar yadda ya zo, ko wasu abubuwa daga cikin Alƙur'ani, ka nemi magani ko waraka ko biyan buƙata da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.